Leƙa mu gani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin a Shek Yusuf Umar Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam dama halartuwa. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda dai aka gani, malam yana tare da mu, kuma kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shiri gadan-gadan za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo sai mu kasance tare da malam. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa, kuma sannan muna taya ɗaukacin musulmin duniya gaba ɗaya juyayin shigowar watan Muharram, kuma hususan mabiya makarantar Ahlul Baiti alaihi salam. To insha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda dai aka sani, a zaman da muka yi tare da malam cikin wannan karatu, da yake an yi kwanuka ba a samu ci gaban wannan shiri ba, malam yana mana karatu ne akan kadiyan Fadak, inda malam yake ma Ibnu Taimiyya gyaran fuska. To akar makalla, muna so kasantuwar an samu lokaci ba a kawo shirin ba, a ɗan yi mana bita taƙaice, sai kuma a ɗora daga inda muka tsaya. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara a zaman da ya gabata, bayan dogon hutu da aka ɗauka ba a yi wannan bahasi ɗin ba, mun fara ƙoƙari na yi ma Ibn Taimiyya gyaran fuska. Kamar yadda na yi ishara da nuni cewa abin da ya shafi wannan matsala ɗin da wannan ƙadiyya ɗin na abin da ya auku tsakanin As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha da Khalifa Abubakar, ba wani abu bane da muke so mu ɗauki matsala ɗin sanka sanka, dalla dalla mu yi magana a kai ba. La, wani abu ne da za mu yi ƙoƙari ya zama cewa mun yi ma Ibn Taimiyya gyaran fuska, kuma mun faɗi wasu abubuwa da za su iya zama mabuɗai ga mutumin da yake so ya yi bincike akan wannan ƙadiyya ɗin. A zamanmakin da suka gabata mun yi ishara da nuni da cewa ba wani abu mai alaƙa da karatu wanda ake kira da kaffa amma shajara bainakum, illa wata ƙa'ida ce da wasu mutane suka samar saboda wasu dalilai da su suke ganin kamar dalilai ne da ya kamata su yi magana akan kaffa amma shajara bainakum. A zaman da ya gabata mun fara magana akan maganar Ibn Taimiyya da yake cewa a ce a Siddiƙatul Kubra salamullahi alaiha ta nemi a bata Fadak a matsayin gado, wannan ya ci karo da a ce ta nemi a bata Fadak a matsayin kyauta. So dole ya zama cewa a matsayin gado ta nema ko a Matsayin kyauta.
ko kuma a matsayin kyauta.
Wanda Ibn Taimiyya yana ƙoƙarin ya nuna cewa ɗayan biyu ne. So kuma ya yi ƙoƙari ya ƙarfafa Ɓangaren cewa as-siddiqatul kubra Salamullahi alaiha ta nemi Fadak ne a matsayin gado.
Salamullahi alaiha.
Wannan ne zai ba shi damar ya ɗabbaƙa mata ko ya ɗauko hadisin la nurathu ya ɗora a kai, shikenan ya zama cewa mas'ala ta warware.
Na'am. Na'am.
A zaman da ya gabata mun yi ishara da nuni da cewa as-siddiqatul kubra salamullahi alaiha, asasin abin da ya kamata mu zo mu fara tambaya, shin abu nawa ne as-siddiqatul kubra salamullahi alaiha ta nema a gurin Khalifa Abubakar?
Na'am. Na'am. Na'am.
Wani abu ne da akwai karo a ce ko ba karo, cewa dole ne ya zama gado ta nema, ba ta nemi a bata abin da yake kyauta ba, ko kuma la abubuwan da ta nema ba ɗaya ba ne.
Ko babu karo Na'am. Na'am. Na'am.
Muka yi da'awa muka ce idan muka kalli hadisin da ya zo cikin Sahihul Bukhari, za mu ga cewa muka tsara muka yi lissafi da tunani, za mu ga cewa hadisin yana ɗauke da cewa as-siddiqatul kubra salamullahi alaiha ta nemi a bata abubuwa guda uku ne.
Na'am. Na'am. Guda uku ne, na'am.
Akwai abin da yake sunan shi gado, akwai abin da yake sunan shi Fadak, akwai abin da yake sunan shi khumusi.
Na'am. Na'am.
Wanda waɗannan wasu abubuwa ne masu cin gashin kansu.
Na'am.
Saboda haka mu zo mu ɗabbaƙa mai hadisin la nurathu. Wani abu ne da akwai buƙatar mu tsaya mu yi lissafi da tunani.
Na'am.
Da gaske wannan hadisin zai zauna ta yadda ya shamila waɗannan abubuwa guda uku ko ba zai zauna ba?
Na'am.
Musamman mun yi ishara da magana cewa daga ciki akwai ma baqiya min khums Khaybar.
Khaybar.
Da gaske khumusi zai iya zama gado?
Na'am. Na'am.
Da gaske khumusi zai iya karɓa sunan gado, wanda har as-siddiqatul kubra salamullahi alaiha za ta zo ta ce a bata khumusi?
Zai iya nan gado. Na'am. Na'am.
Sannan idan khumusin zai iya karɓa sunan gado, wanne khumusi ne ita as-siddiqatul kubra take magana?
Kubra ta Na'am. Tunda shi ma khumusin kaso kaso ne.
Kashe kaso ne. Wannan aya alkur'ani ce.
Na'am. Haka ta bambanta shi, na'am.
Kaso kaso ne.
Na'am.
Wanda kaga in muka zo muka ce na Allah da annabi ne, akwai buƙatar mu fara bahasin na annabi. Za mu iya cewa a siddiqatul kubra salamullahi alaiha ta gada misali, in mun ɗauka zai iya zama gado.
Katul kubra. Na'am. Na'am.
Amma na Allah fa?
Nan ma wata matsala ce mai zaman kanta, ko kuma na zawil qurba ne.
Idan na zawul qurba ne kuma kaga ba magana gado a ciki.
Bai shigo cikin gado ba.
Bai shigo cikin gado ba. Wanda ƙadiyya ɗin ma'al asafi shadidi ya kamata malamai su sa ƙwaƙwalwarsu su yi lissafi da tunani.
Na'am. Na'am.
Amma sai kaga cewa kawai suna karantawa su bi kawai su wuce ba tare da tadabburi ba.
Na'am.
A haska muna wannan hadisin da yake shine babban dalilin da za mu iya kafa hujja da shi, sauran abubuwa muna ƙarfafa wannan maganar ne.
Na'am.
Gashi nan da bulan rubutu ya ce an Aisha anna Fatima alaiha salam bintan nabi sallallahu alaihi wasallam arsalat ila Abi Bakrin tas'aluhu mirathaha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mimma afa Allahu alaihi bil Madina wa fadaka wa ma baqiya min khums Khaybar.
Na'am. Alaihi wa alihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Na'am.
فقال أبو بكر إن رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نورث ما تركناه صدقة.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Mun faɗi cewa tana tambayar shi mirathaha, gadonta. Wannan kaga abu na farko.
Na'am.
Wa fadaka, wannan ba mu karɓi ƙira'an wanda ya wasali ba, ya ce wa fadakin, la la la, wa fadaka.
Na'am.
Fadaka an ɗora ta ne, an goya ta, adafi ne akan menene? Mirathaha.
Rasaha. Na'am.
Kaga menene? Fatima tas'aluhu mirathaha, gadonta, wa fadaka da Fadak, wa ma baqiya min khumus Khaybar, da abin da ya rage na khumusin Khaybar.
Na'am. Na'am. Khaybar.
Wannan tana neman abu uku.
Abu uku take nema a nan.
Wannan muka ce wannan ita ce ƙira'a da kuma in muka tsaya muka yi tadabburi, muke la'akari da ƙarinonin da suke a cikin hadisin, muna da buƙatar mu ce lalle abu uku a siddiqatul kubra salamullahi alaiha take nema.
Na'am.
Saboda haka ba wani abu sunan shekaru.
As-Siddiqatul Kubra ba ta nemi a bata Fadak a matsayin gado ba.
Abu ɗaya ba.
Balantana Ibn Taimiyya ya zo ya ce in ta nema a matsayin gado, ba za ta nema a matsayin an bata Kyauta ba.
kyauta ba.
Idan ya zama cewa wani abu ne mabambanci, abu ɗaya ne, shi ne abin da za ka zo ka ce ko dai a neme shi da sunan gado ko a neme shi da sunan kyauta. Lala muka ce gado daban, Fadak daban, khumusin Khaibar shi ma daban.
shi ma wani abu ne Daban. Na'am.
Wannan zai zama ishkaliyar da Ibn Taimiyya ya yi ba ta da muhalli a nan. Wannan kuma zai taimaka mana mu ce hadisin la nurathu, ko da mun yarda ya gangaro daga Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan baya warware matsala, saboda hadisin la nurath yana warware matsala ne akan abin ɗaya, Abin da yake sunan shi gado.
Abin da yake gado.
Amma abin da ba gado ba, zai zama hadisin la nurath baya warware wannan matsala din.
Ba zai iya warware matsalar ba.
Wannan yasa muka shiga kawo karina. Yan uwa masu kallon masu lura, akwai lokacin da zaka zo da abu a matsayin dalili, akwai lokacin da zaka zo da abu a matsayin ƙarfafa.
Ƙarfafa dalilin, na'am.
Yanzu kaga asalin da'awar mu shine cewa Sahihul Bukhari ya wadatar da mu a gurin kafa hujja cewa as-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha ta nemi abubuwa guda nawa ne?
Salamullahi Guda uku.
Guda uku. Amma yanzu muna so ya zama cewa mun ƙarfafa wannan ƙira'a ɗin da muka yi na cewa abu uku ita as-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha ta nema, ba abu biyu ba.
Abu uku take nema, na'am.
Wannan yasa muka zo da abin da ya shafi hadisan da suke nuna Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba ta Fadak a matsayin kyauta.
Sallallahu
Mun kawo hadisai a littattafai mabambanta a zaman da ya gabata, waɗanda suke zama shaida akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba kawai ya ɗauki Fadak ya bata ne a matsayin kyautar da shi ya ga dama ba.
Shi ya ga dama ba.
Lala.
Ba ra'in kan shi ba.
Ba ra'ayin kan shi ba ne. Wahayi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, ya ce Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗauki Fadak ya ba a Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha.
Salamullahi alaiha.
Wannan yana nuna cewa mas'ala ɗin ba iya mas'alar shi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ga cewa ya kyautu da dacewa ya ba a Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha kyautar Fadak ba ne. La la la, umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. In ya zama cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki Fadak ɗin nan ya ba a Siddiqa da umarnin Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗauki Fadak ya ba a Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha, wannan yana nuna ba wani dalili yanzu da za a zo a ɗabbaka mai la nurasu.
Na'am, tun da gashi Allah subhanahu shi ya bada umarnin a yi aikin.
Allah ya ba da umarni. Wannan yana nuna Fadak ta riga ta zama ta as-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha. Wannan yasa mun kawo hadisai masu tabbatar da wannan. Illa kawai a hadisin malaman salafiya da wasunsu sun yi ƙoƙari su raunata hadisin, su nuna cewa yana da matsala.
Tofa.
Za a taimaka a haska mana wannan hadisin mai 1409. Yake cewa an Abi Sa'idin al-Khudri qala lamma nazalat hadhihi al-aya wa ati dhal qurba haqqahu da'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam Fatima wa a'taha Fadak. قال حسين بن سليم أسد إسناده ضعيف.
Tofa.
Wannan hadisin mun karanta. Yake cewa Atiya ya karɓa daga Abi Sa'idin al-Khudri cewa a lokacin da aya din wa ati dhal qurba haqqahu ya sauka, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a matsayin aiki da wannan ayar ta Alqur'ani ya kira as-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha na Fatima, ya ba ta kyautar menene?
Fadak.
Da ya ba ta kyautar, sai ya ba ta kyautar Fadak a matsayin yana aiki da wannan umarnin na Allah subhanahu wa ta'ala. Malam Husaini Salim Asad, wanda yake malamin salafiya ne, Yake cewa isnadin wannan hadisin yana da rauni.
Mhm.
Yan uwa masu kallon mu su yi la'akari da abubuwan da na faɗi a zaman da a shimfiɗar da na yi ta game gari akan bahasi akan Ahlul Baiti alaihi salam.
Na'am. Na'am. Mhm. Alaihimussalam. Na'am.
Bina'an akan wannan shimfiɗar, masu kallon mu ba sa tsammanin dama wai su zo su tarar da irin waɗannan hadisan salon alun shafe da mai su karɓe su ba tare da ƙwaƙwalwarsu ta yi aiki ba, ba tare da sun girmama tunani da hankali ba.
Na'am. A ya zamanto kowa ya ce na'am. Mhm. Na'am. Mhm.
Muka zo malami na gaba, mun karanta ibarar shi, hadisi mai namba 11125.
Na'am. Na'am.
Wannan Alhafiz Alhaithami yake cewa an Abi Sa'id qala lamma nazalat wa ati dhal qurba haqqahu da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Fatimata fa a'taha Fadak.
Mhm. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Rawahu at-Tabarani wa fihi Atiya al-Awfi wa huwa matruk da'ifun matrukun.
Mhm. Na'am. Matruk. Na'am.
A nan gurin wannan malamin yake cewa a lokacin da wannan aya ɗin ta sauka, Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kira a Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha na Fatima ya bata Fadak.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mhm. Salamullahi alaiha. Na'am. Mhm.
Wa Alhafiz Alhaithami yake cewa Tabarani ya ruwaice shi, amma me matsalar wannan hadisi ɗin?
Na'am. Na'am.
Yake cewa wa fihi Atiya al-Aufi, a cikin isnadin shi wanda ya ruwaici hadisin daga Abi Sa'idin al-Khudri shine Atiya al-Aufi.
Na'am. Akwai Atiyatul Aufi. Na'am. Na'am.
Shi kuma Atiya ya ce da'ifun, mai rauni ne, matrukun, kuma abin fari ne.
Na'am.
Muka yi la'akari da wannan, za mu fahimci cewa mushkilar isnadin wannan hadisin na cewa as-siddiqatul, cewa al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a bisa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ya ba na Fatima salamullahi alaiha kyautar Fadak, ya haɗu da matsalar cewa a cikin isnadin shi akwai wani mutum da ake kira da Atiya al-Aufi.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alaiha. Na'am. Na'am. Al'aufi. Na'am.
Wannan sai ya zama cewa wannan hadisin yana fuskantar muskila ɗin wani mutum mai suna Atiya wanda yake mai rauni ne ya shigo a cikin isnadin wannan hadisin.
Al'aufi. Mhm. To fa.
Wane ne wannan Atiya ɗin?
Na me yasa ku suka raunana shi?
Me yasa aka raunata shi?
Na'am. Me yasa kuma aka ce ba a karɓa gare?
Me yasa aka ce maturukun ne?
Na'am.
Yana da wasu aibobi ne waɗanda a duniyar hadisi cewa in ka kalli waƙi'u da reality da tarihin shi za ka tarar da gaske ya cika waɗannan matsalolin, ko kuma la siyasa ta shigo a ciki.
Na'am. Na'am. Mhm. Na'am. Mhm.
Kafin mu tafi wannan, Malam Mustapha, dukan malamai ne ba sa karɓa hadisin Atiya, ko kuma la akwai malamai da suke karɓar hadisin Atiya?
Na'am, akramakallah. Ko kuma akwai waɗanda suke. Na'am.
Su wane ne suke ruwaitar hadisi daga gurin Atiya?
Mhm.
Wasu mutane ne da a duniyar karatu ba su da ƙima, ba su da daraja.
Na'am.
Wasu mutane ne da ana shakka da alamar tambaya a kansu, ko kuma la akwai bayan Allah amintattu masana a duniyar karatu waɗanda malaman sunna sun yarda da su, amma waɗannan mutanen kuma suka zo suna karɓar hadisi a gurin wannan wanda yake da'ifi ne matrukun.
Na'am. Na'am.
Idan ya tabbata cewa Atiya wani mutumi ne da dukkan malamai sun yi ittifaki da ijma'i akan cewa ba a karɓar a gare shi, shikenan qadiyya ta warware cewa lalle da gaske wannan hadisin matrukun ne.
Ba a karɓa gare shi. Na'am. Mhm. Na'am. Mhm.
Amma in ya zama cewa la ba a fayi ittifaki ba, akwai saɓani, wannan yana nuna cewa malami a nan gurin yana da buƙatar ya yi amfani da ilimin shi ya zaɓi ra'ayi.
Na'am. Na'am. Sosai.
Kamar yadda in ya zaɓi ra'ayin cewa matrukun ne, wannan baya nuna cewa lazimi ne kowane malami ya yarda da ra'ayin nashi na cewa matrukun ne.
To ya zamanto mhm. Matrukun. Na'am.
Sannan yana da buƙatar ya kawo dalili tabbatacce ingantacce mai nuna cewa da'ifun ne, matrukun ne, da'ifanci da maturukancin da ya kai a yi wurgi da hadisin shi gabaki ɗaya.
Mhm. Matrukun ne kuma. Na'am. Mhm.
Wa kazalika in ya zo ya ce la la la, lalle akwai matsala mu ce matrukun ne, a sake karatun cewa da'ifi ne.
Ana iya karɓa. To fa.
To shi ma nan yana buƙatar dalilin da zai ƙarfafi ra'ayin shi.
Ya kawo ƙara'in masu nuna cewa lalle akwai alamar yana da shakka akan waɗanda suka yi hukunci da zaman shi mai rauni. Amma wane ne Atiyya? Muka yi la'akari da wannan malamin rijal ɗin, za mu iya cewa tarjama mai 3956. Ban san in zai iya yiwuwa ba a haska muna ita ibara ɗin. Yake cewa Atiyatu ibn Sa'ad.
Ina jin kamar sun ce akwai 'yan matsala ne bai
La mushkila, insha Allah nan gaba in muka dawo hutu za a haska. Yace Atiyya, sunan shi Atiyya ibn Sa'ad ibn Junada al-Aufi al-Jadali Abul Hasan al-Kufi. Wannan kaka shine cikakken sunan shi. Yake cewa wannan Atiyya ɗin rawa an Zaid ibn Arqam, ya ruwaici hadisi daga Zaid dan Arqam da Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi ibn Umar dan Umar ibn al-Khattab. Bayan ya ci gaba da bayanin shi, sai ya zo yana maganar menene ra'ayin malamai akan shi wannan Atiyya ɗin. Kaga wannan shine abin da zai ba mu dama mu fahimci cewa da gaske Atiyya ɗin da'ifun matrukun ne, magana ɗaya shikenan, wassalamu alaikum, ko kuma la,
akwai magana mai zaman kanta.
Magana a yi bincike. Ya ce wa qala Muslim ibn Hajjaj, ya ce Muslimu ɗan Hajjaj ya ce qala Ahmad, Ahmadu ya ce wa zakara Atiyya al-Aufi, ya kuma ya ambaci Atiyya al-Aufi, fa qala huwa da'iful hadis. Sai ya ce Atiyya da'iful hadis ne.
Hadisi Ne, na'am.
Hadisin shi yana da menene? Rauni, ko kuma mu ce da'iful hadis ne. Ya ce wa kana Hushaym yudha'ifu hadith Atiyya, shi kuma Hushaymu ya kasance yana raunata hadisin Atiyya. Ya ce wa qala Abdullahi ibn Ahmad ibn Hanbal an abi nahwu dhalika. Abdullahi dan Imamu Ahmad ibn Hanbal ya faɗi irin wannan magana ɗin wacce shi aka nakalto cewa Ahmad ya ce an Abul Ahmad al-Zubairi cewa ya ji Kalbi yana magana akan Atiyya. Ya ci gaba ya ce wa Abbas, wa qala al-Abbas ad-Duri an Yahya ibn Mu'in salihun. Yake cewa Abbas ad-Duri yana cewa Yahya ibn Mu'in, wanda yake malamai sun sani yana tsanantawa gurin bincike akan mazajen da suka ruwaici Tare da tsanantawar shi, da ya zo akan Atiyya ya ce salihun, salihin bawa ne.
ruwaita hadisi, na'am. To fa kenan yanzu maganan shi ta ci karo da waɗancan da suka ce matrukul hadisi ne.
Kaga yanzu maganar a Matrukun ba wani abu ne da yake malaman ilimin rijal sun yi ittifaki akan haka ba.
sun sallama gabaki ɗaya ba.
Muka yi la'akari da Yahya ibn Ma'in wanda yake yana tsanantawa, da ya zo sai ya ce Atiyya menene?
Matruk.
Salihun ne.
Na'am, shi sai ce
Ce salihin bawa ne. Wannan yana nuna idan ya zama salihin bawa ne, ya ake ya zama mai rauni, ya zama matrukun, ba a rubuta hadisin shi tare da cewa bawan Allah ne.
Matrukul hadis.
Wa qala Abu Zur'a layyinun. Abu Zur'a ya ce layyinin ne. Wa qala Abu Hatim, Abu Hatim ya ce da'ifun yuktabu hadithuhu. Wa Abu Nadara ahabbu ilayya minhu. Ya ce da'ifi ne, amma da'ifin da ana rubuta hadisin shi.
Ana iya karɓi hadisi
Ya ce Abu Nadara a gurina ya fi soyuwa. Wa qala an-Nisa'i, al-Imam an-Nisa'i ya ce da'ifun. Atiya da'ifu ne. Wa qala Abu Ahmad ibn Adi wa qad rawa anhu jama'atun min ath-thiqat. Abu Ahmad ibn Adi yake cewa Atiya ɗin nan wanda aka yi saɓani, wasu su ce salihun ne, wasu su ce matrukun ne.
Wasu ce Matrukun ne, na'am.
Ya ce ku sani akwai wasu gungu na amintattu sanannun malamai da suke ruwaita hadisi gurin Wala Atiya an Abi Sa'id a hadis, sannan Atiya ya ruwaici hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri wa an gaira Abi Sa'id, daga wani Abu Sa'id.
ruwaita daga gare shi. Khudri.
Wa huwa ma'a da'afihi yuktabu hadithuhu.
Wannan malamin yake cewa tare da sikat sun ruwaici hadisi a gurin shi, tare da raunin shi ana rubuta hadisin shi. Ya aka ya zama mai rauni ana rubuta hadisin shi? Yace wa kana yu'addu ma'a shi'ati ahlil Kufa.
To fa.
Yace ku sani ana lissafa shi daga cikin menene? 'Yan shi'ar Kufa.
'Yan shi'an Na'am.
Wannan kaga wannan ya fara bamu bakin zaren da akan asasin wannan kawai zaman shi dan Shi'a ya isa a zo a jefe shi da ƙazafi ya kai guda 313.
Ya zamanto ba za a Na'am.
Wannan ya ce yana tadlisi, wannan ya ce ittirabi yake yi, wannan ya ce da'ifun ne, wannan ya ce maturuku ne, maulana.
Wannan yana Na'am.
Wannan saboda menene? Dan Shi'a ne.
To fa.
Aya Alqur'ani ce ta zo ta ce dan Shi'a matrukun ne, ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am, kuma akar makalla za mu ga wani lokaci duk da mutum yana ɗan Shi'a da za su iya ruwaito abin da ya dace da son su.
Malam, sosai mana.
Na'am.
Sosai mana.
Su waɗanda suna ana ganin
Kuma za su iya cewa wasu lokaci su raba su ce in ya ruwaito abin da yake magana ahlul ku ce Matrukun ne.
baiti a bar shi da abitai. Na'am.
Amma in ba kan ahlul baiti ba ne ku karɓa.
To fa.
Wanda kaga in aka ɗabbaka wannan ka'idar, wallahi zai muna sauƙi, maulana.
Na'am.
Waɗannan hadisan falalar da ake kawowa na wasu da ba ahlul baiti ba, ba wata ƙwaya ɗaya rak da za ta tabbata, Malam Mustapha.
Na'am.
Saboda duk waɗanda suka ruwaice su zaka ga menene, la aƙalla da ra'ayinsu za su ce yan sunna ne.
Na'am.
Wannan sun ruwaito abin da yana taimakon menene? Sunnanci.
Sunnanci ne.
Mun aka yi amfani da wannan ka'idar mu ma fi son haka.
Na'am.
Saboda Ali alaihi salam yana da falalar da ba ma da buƙatar mu dogara da ɗan
Da littafan Shi'a. To aka kalla ana ce mana lokaci.
Amma sabanin su su juya akasin mana.
In kuma aka juya su ba za su iya tabbatar da hujjar Na'am.
Ba wata falalar da za ta tabbata, Malam Mustapha. A dai la'akari da isnadi, ba wata falalar da za ta tabbata, Malam Mustapha.
Na'am. To insha Allah shehu za mu je mu yi hutu, in muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. Masha Allah, masu kallon mu masu daraja, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shirin mu na Mu Leƙa Mu Gani. To kuma kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai dora daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa da mu.
Ashura Karbala mutuno Imam Husaini. Inna lillahi, muna ta'aziyyar Husaini abinda ya faru da 'ya'yan Kausar Husaini, su aka yanka a ran Ashura Husaini. Ya Allah ka tsinewa maka san Husaini. Ashura Karbala mutuno Imam Husaini. Ambatan Karbala na sana tunawa Husaini, sai da Imam Hussein an ka tarewa Husaini, filin da ba gida ko na fakewa Husaini, ga zafin sahara ga rana mai tsanani. Ashura Karbala mutuno Imam Husaini. Nan ne Imam Hussein yayi bayani Husaini, ya ce a nan gurin za a kashe ni Husaini, kuma za a yi min kisa mai muni Husaini. Dama annabi yayi zancen nan kafin ni. Ashura Karbala mutuno Imam Husaini, mutuno sadda sahabatu Husaini Husaini suke zuwa suna neman izini Husaini, su je su kwama don su kare Husaini Husaini. Ya laitana kunna ma'akum da Husaini. Ashura Karbala mutuno Imam Husaini, mutuno Abul Fadl Abbas ma Husaini, sadda ta yi neman ruwa ya kama.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akan makalla, kafin mu je hutu kuna gyaran fuska akan ko kuma kuna kawo tarjaman shi wannan Atiyatul Aufi. Bismillah kuma malam.
To Malam Mustapha, kamar yadda na sha faɗi, masu kallon mu za su iya tunawa kuma ba na tsammanin sun manta.
Na'am.
Wannan bahasoshin suna da buƙatar mutum ya tsaya ya kwantar da hankalin shi, ya girmama hankalin shi, sannan ya yanke hukunci.
Na'am.
In zai karɓa Nurun ala nur ya karɓa. Zai yi raddi, hani Allahu ya yi raddi, amma tare da girmama hankali, ba tare da harigido ko atifa ko emotion ko wani abu ba.
Na'am. Na'am. Hankalin shi, na'am. Na'am.
La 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 la, ya natsu, yana da yanci da walwala, ya ga dama ya karɓa, ya ga dama ya raddi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kabarin shi daban, nawa daban, Malam Mustapha.
Na'am. Sosai, haka ne.
Ni zan kare mi na yi imani da shi lahira, shi zai kare abin da ya imani da shi.
Shi kuma zai kare. Na'am.
Wannan Atiya din, ku haska muna ibara Abu Ahmad. Wa qala Abu Ahmad ibn Adi: wa qad rawa anhu jama'atun min athiqat.
Na'am.
ولعطية عن أبي سعيد أحاديث وعن غير أبي سعيد.
Na'am.
وهو مع ضعفه يكتب حديثه.
Na'am.
وكان يعد مع شيعة أهل الكوفة.
Na'am.
روى له البخاري في الأدب وأبو داود والترمذي وابن ماجه.
Na'am. Na'am. Na'am.
Abu Ahmad yake cewa lallai tabbas akwai mutanen da suke amintattu ne, sikoki ne, malamai ne, an aminta da addinin su, ba shakka a kansu, suka zo suka rinka ruwaita hadisi daga gurin wannan Atiya.
Na'am. Hadisai daga gare. Na'am.
Mai kallon mu ya riƙe wannan.
Na'am.
Akwai malamai amintattu da suka zo suka ruwaici hadisi daga Atiya.
Da suka ruwaito da gare shi. Na'am. Na'am.
Ya ce Atiya, abin da ya shafi hadisi Abi Sa'id al-Khudri da wani shi, yana da hadisai.
Na'am.
Ya ce wa huwa, yanzu shi yana faɗin ra'ayin shi tare da raunin shi, yuktabu hadisuhu, ana rubuta hadisin shi.
Na'am.
Wa kana, ya kasance ana lissafa shi daga cikin 'yan shi'ar Kufa.
Kufa. Na'am.
Marubucin littafin ya ce daga cikin malaman da suka ruwaici hadisin Atiya akwai Bukhari, marubucin Sahihul Bukhari a cikin littafin shi Al'adab.
Na'am.
Akwai Abu Dawuda.
Na'am.
Akwai Tirmizi.
Na'am.
Akwai wane ne? Ibn Majah.
Tofa.
Masu kallon musu lura.
Kusan malumman da su sunna ma sun yarda da littafansu.
Suke alfahari da su, in ka cire Imamu Muslim, zai zama cewa suna ruwaita hadisi, jigajigai ginshiƙan suna ruwaita hadisin wannan mutumin da aka ce da ifin ne, matrukun, ko yana da ittirabi, ko kuma yana mudallisun ne.
Na'am. Na'am, duk suna ruwaita. Atiya, na'am. Na'am. Na'am.
Suna ruwaita. Wannan yake nuna cewa na farko mun kai ga cewa ba muttafaqun alaihi ba ne tsakanin malamai cewa wai Atiya an yi ittifaqi matrukun ne da ifin ne.
Na'am. Matruk ne. Na'am.
Na biyu, amintattun mutane, jigajigan malamai a duniya suna ruwaitar hadisi daga gare shi.
Na'am.
Masu kallon mu su riƙe wannan. Na uku, ya bayyana cewa ɗan shi'a ne. Wani marubucin littafi ya faɗi wannan maganar, ku haska mana sunan littafin Tahdhibul Kamal, marubucin littafin Yusuf Azzaki Abdurrahman Abul Hajjaj, bugun mu'assasar Risala ne Beirut, bugu na farko shekara ta 1400, wanda ya daidai da 1980, ta hakikin Dr. Bashar Awad Ma'ruf ne. A littafin yana da juzi'i 35, a juzi'i na 20, shafi na 145.
Na'am.
Wannan malamin kaga akan abin da ya shafi Atiya ya fara ba mu haske akan cewa na farko, mai karatu ya sani ba muttafaqun alaihi ba ne kan cewa matrukun ba ne.
Na'am. Na'am. Alaihi ba ne, na'am. Na'am.
La aƙalla ya kawo mana malami ɗaya wanda shine Yahya ibn Mu'in, masana ilimin rijali sun san shi, ya ce salihin bawa ne.
Wanda ya ce salihin bawa ne. Na'am. Na'am.
Na biyu, ya gaya mana cewa thiqat suna ruwaitar hadisi daga gare shi, wasu daga cikin thiqat.
Suna ruwaitowa gare. Na'am. To. Na'am.
Ya lissafa muna wasu daga cikin jigajigan malaman sunna waɗanda suka ruwaici hadisi a gurin wannan Atiya ɗin.
Na'am. Na'am.
Daga cikin laifin Atiya an lissafa muna shi daga cikin yana cikin menene?
Yana cikin shi'a, na'am.
Shi'ar Kufa. Shi kuma mujarradin zaman mutum shi'ar Kufa, wala Allah sunan shi laifi.
Na'am. Na'am.
Anta wa shi'atuka.
Na'am.
Me manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa? Ya Ali, kai Ali, ya Ali, ya kai Ali, anta wa shi'atuka khairul
Na'am. Khairul bariya.
Ba wanda yake son Ali
Sai mu'mini.
ba mai kin Ali wannan da shi da alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sai munafiki. Na'am.
Su Atiya aka zo aka yi matrukun ne.
Na'am.
Khawarij masu gaba da Ali da ƙiyayya da shi aka zo aka ce siqat ne, malam.
Tofa.
Wanda manzon Allah ya ce mu'mini ne, Aka ce akwai matsala a kai.
Su kuma al'umma suka matsalanta.
Malaman rijal suka yi mai gyaran fuska. Wanda manzon Allah ya ce munafiki ne, aka zo aka ce menene?
Na'am.
Saduqun ne, mai gaskiya ne.
Mutumin ƙwarai ne. Na'am.
Illa kawai yana da matsalar kiyayya da Ali.
Na'am.
Malami na gaba, ku haska mana ibarar shi bayan ya gama kawo waɗanda suka raunata Atiya. Gashi nan da bulan rubutu ya ce: lakin akhrajahu at-Tirmidhi fil Ilal al-Kubra wa hassanahu wa aqarrahu alayhi al-Hafiz Ibnu Hajar.
Na'am. Na'am.
Yanzu kaga kadiyar ba iya kawai Yahya ibn Ma'in ba ne yake la'akari da Atiya a matsayin wani mutum da yake salihin bawa ba.
Na'am.
Lala, a Tirmizi a cikin Ilalul Kubra ya inganta hadisin menene? Atiya. Saboda haka ko da Atiya za'ifi ne, amma raunin shi ba rauni ne da ya kai a yi wurgi da hadisin shi a lissafa shi a cikin menene?
Na'am. Na'am.
Hadisan da suke da ifai ba. Wannan a mahangar wane ne?
Na'am.
Al-Imam Tirmizi. Wannan kuma muka yi la'akari da muƙaddimar Sunan Tirmizi, za mu ga Sunan Tirmizi a ra'ayin shi duk hadisin da ya kawo a cikin Sunan Tirmizi, in banda hadisi guda biyu da ya cire, yana ne a mahangar shi shine menene?
Na'am. Na'am.
Waɗannan hadisan ingantattu ne, za a iya dogaro da su a kafa hujja.
Ingantattu ne, na'am. Na'am.
Wannan yana nuna cewa a mahangar Imamu Tirmizi, Alhakimu Tirmizi, akwai hadisan Atiya da za a iya dogaro da su a duniyar karatu a kafa hujja.
Na'am. Na'am. Dogaro da su. Na'am.
Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya zo ya goyi bayan Imamu Tirmizi, ya inganta, ya nuna cewa Atiya baya da wani matsala, siƙa ne.
Na'am. Tirmidhi. Na'am. Na'am.
Wannan yana ƙara nuna muna bara mutum ɗaya ba ne kawai a duniyar karatu ya lissafa Atiya a matsayin salihi ba. La, akwai malaman da suke ganin za a iya dogaro da hadisin shi, saboda haka an yi saɓani.
Na'am. Da hadisan shi nan.
Wannan malami ya faɗi, Almanawi, a haska mana sunan littafin Faidul Qadir, bugun Darul Kutub Al-Ilmiya, Beirut ne, Lubnan, bugu na farko shekara ta 1415, wanda daidai da 1994, juz'i na 6, shafi na 80.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan kaga yana ƙara kusanto muna da ƙadiyya a fili, cewa lalle maganar Atiya akwai buƙatar malami kada kawai ya ce malam wane ya ce da'ifi ne, malam wane ya ce menene,
Na'am. Na'am. Ya kamata mutum ya buɗe tunanin shi akan na'am.
siƙa ne. Lala, mutum ya zo ya yi bahasi, masu cewa da'ifi ne, me laifin Atiya?
Na'am.
Mudallisi ne, yana tadlisi, wani irin tadlisi ya yi?
Na'am.
Su wane ne suka ce da'ifi ne? Su wane ne suka ce siƙa ne?
Na'am.
Waɗanne ne suka fi ƙarfi a duniyar karatu?
Na'am.
Me dalilan masu cewa siƙa ne? Me aibin shi? Masu cewa mai rauni ne suke cewa mai rauni ne.
Na'am.
Wala Allah wani ya ce ka ce Alhafiz Ibn Al-Asqalani.
Ibn Hajar.
Ko haska muna ibara.
Na'am.
Za mu iya cewa tarjama mai 414 yake ce yana lissafa suwa suka ruwaice hadisi daga Atiya. Ya ce Al-Bukhari fil Adab, Bukhari ya ruwaita, Abi Dawud, Tirmidhi wa Ibn Majah.
Na'am.
Ya ce Atiyatu ibn Sa'ad, Sa'ad ibn Junada al-Aufi al-Jadali al-Kufi Abul Hasan.
Na'am. Na'am.
Wannan shine sunan shi. Ya kawo suwa ya ruwaita, suwa suka ruwaito gare shi, da malaman da suka raunata Atiya, waɗanda mun riga mun karanta su a Tahdhibul Kamal, ba mu da buƙata.
Na'am.
Ga wani muhallin shahid, yan uwa masu kallon mu, gashi nan da bulan rubutu.
Na'am.
Yace wa qala Ibn Sa'ad: kharaja Atiya ma'a Ibn al-Ash'ath, فكتب الحجاج إلى محمد بن القاسم أن يعرضه على سب علي، فإن لم يفعل فاضربه 400 صوت وحلق لحيته.
Na'am. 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 So. Na'am. Na'am.
فاستدعاه فأبى أن يصب، فأمضى حكم الحجاج فيه.
Na'am. Na'am.
ثم خرج إلى خراسان فلم يزل بها حتى ولي عمر العراق فقدمها، فلم يزل بها إلى أن توفي سنة، وكان ثقة إن شاء الله، وله أحاديث صالحة، ومن الناس من لا يحتج به.
Na'am. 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 Na'am.
وقال أبو داود: ليس بالذي يعتمد عليه.
Alaihi. Na'am.
Wannan Ibn Sa'ad yake cewa, bari mu ƙara ƙaddara muku wanda zai iya ƙara ƙarrabo mana da kadiya, cewa Ibn Sa'ad ya Ya ba da labarin cewa Atiya tare da Ibn Ash'ath sun fita.
Na'am. Na'am.
Sai Hajjaji ya rubuta ma Muhammad ibn Qasim wasiƙa cewa idan ka haɗu da Atiya, ka tsai da Atiya, ka ce sai ya zagi Imam Ali alaihi salam.
Tofa.
Lokacin da Atiya ya ce in kuma bai aƙiya ya ƙi ya zagi Ali alaihi salam, ka yi mishi bulala 400. Kuma ka aske mishi gemun shi.
Tofa.
Wannan akwai buƙatar a wulaƙanta shi, a nuna ma mutane cewa ba mutumin kirki ba ne.
Na'am.
Wala Allah wannan ya zama farfaganda ta yaɗu a cikin gari cewa an aske mai gemu.
Na'am.
Wala Allah wannan zai iya haifar da sha'i'at a ce yana da matsala, musamman masu aikin masarauta da kafafen yatsa labar, ko mu ce salus na hannunsu, kuɗi na hannunsu, mulki na hannunsu, kafafen yada labarai yana hannunsu.
Na'am. Na'am. Yana da matsala da masarauta. Na'am. Na'am. Mulki na hannunsu. Na'am.
Wannan in yana so yanzu a waye gari mu rinka kiran Atiya da siƙa, mu ce Atiya bawan Allah ne, shine ya zagi Ali alaihi salam.
Na'am.
Bai zaga ba, a yi mishi bulala, a aske mishi gemu, a yi farfaganda, a yaɗawa a cewa ya yi mishi bulala 400. Wala Allah ya ce to 400, wala wani irin sabo yayi?
To wani zunubi ya aikata?
Wala Allah kila zina yayi, kila yayi zina har so huɗu ne.
Na'am. Na'am. Yalla
Wannan kaga za a yi ta kwakwalan mutane, za su yi ta aiki.
za a ba su tun aiki da yawa.
Ba za a gaya ma al'ummar annabi cewa Ali alaihi salam aka ce ya zaga yake zage shi ba.
Na'am.
Fastada'ahu, sai ya kira Atiya ya ce ga abin da za ka yi ko ga sakamakon ka.
Mhm.
Fa'aba an ya sudda.
Na'am.
Ya ce na yarda ku yi min duk abin da za ku yi min a yanzu, amma in zagi sarkin muminai Ali alaihi salam ba zan iya ba.
Na'am. Salamullahi alaihi.
Man sabba aliyan faqad sabbani.
Faqad sab.
Wanda ya zagi Ali alaihi salam, Alkhatam ya ce ni ya zaga.
Na'am.
Ya ce na ɗauki wannan wulaƙancin, amma ni ba zan iya zagin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa.
Fa'amda hukumar Hajjaji fihi. Sai aka yi mai hukuncin Hajjaju.
Na'am. Mhm.
Daga wannan ya ga akwai buƙatar ya bar wannan gurin ya koma Khurasan.
Na'am.
Saboda kaga wannan yana nuna an ɓata menene shakhsiya ɗin shi, mutuntakan shi a wannan guri ɗin, cewa yanzu an sa an yi mishi bulala 100, an zuba mishi da mutunci da ƙima.
Na'am. An zubda mai kima, al'umma yanzu za su dinga kallon shi.
Wannan yasa ya bar wannan gurin.
Na'am.
Sai wannan malamin yake cewa wa kana thiqatan, ya kasance thiqa ne, bayi da matsala, wannan thiqa ne.
Na'am. Mhm. Mhm.
Walahu ahadith saliha, kuma yana da hadisai salihan hadisai, hadisai nagari.
Na'am. Na'am.
Ya ce sai dai ni ba wai ina cewa wai duka malamai sun yarda da mahangata ba. Ya ce lala, daga cikin mutane akwai masu cewa ba a kafa hujja da shi.
Na'am.
Ya ce Abu Dawud ya ce laisa billazi yu'tamadu alaihi, ba irin wannan ne da ake dogaro da shi ba.
Mhm. Na'am.
Ƙara muna dan Allah, me ya babban laifin shi
Tofa.
wanda ya mai da shi mudallisi mai ittirabi wa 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 ila gashi nan da jan rubutu ya ce wa qala Saji laysa bi hujjatin, ba hujja ba ne a duniyar karatu.
Ba a dogaro da na'am. Na'am. Na'am.
Wa kana yuqaddimu aliyan ala al-kulli.
Zunubin shi babba kenan.
Wannan zunubin shi babba.
Na'am.
Wannan sunan shi menene? Gali gullat ne wannan a mahangar su.
Na'am. Eh. Ya wuce ƙa'ida.
Lala ba kawai ba rafide ba ne, lala gullat ne.
Na'am.
Yake cewa Saji ya ce laisa bi hujjatin, ba hujja ba ne. Me laifin shi? Ya ce yana cewa Ali alaihi salam ya fi kowa kima da daraja. In ka cire Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Ali alaihi salam shine gaban kowa.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Na'am.
Wannan shine zunubin shi.
Mhm.
Wannan kaga wannan marubucin littafin a mahangashi thiqa ne insha Allah.
Na'am. Suka ne su. Na'am.
Kaga sannan me babban laifin shi? Yana da aƙidar cewa Ali ya fi kowa.
Ali ya fi kowa. Na'am. To wato dai a taƙaice dai shi an ci dai yana da nashi dauri wajen ƙin an san hadisin.
Zahiri in ka kalli wannan magana ɗin yana nuna haka, amma kafin mu yi ta'aliki Malam Mustapha a haska muna wa ya faɗi.
Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
Tahzib at-Tahzib al-Imam al-Hafiz Shaykhul Islam Shahabuddin Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani, wafatinsa shekara ta 528, bugu na farko shekara ta 1404 wanda ya daidai da 1984, bugun Darul Fikr lit-Taba'a wan Nashr wa Tawzi' ne, juz'i na 7 daga shafi na 200 zuwa shafi na 202.
Na'am.
Malam Mustapha, na farko za mu ce ba wani abu ne da yake muttafaqun alaihi ba kan cewa Atiya da'ifun ne matrukun. Malamai suna amfani da ijtihadin su ne, kowane malami da ijtihadin shi. Muna da yanci da walwala mu ɗauki ijtihadin kowanne muka ga dama, amma da sharaɗi muna da buƙatar dalili mai goyon bayan wannan. Ba wata aya Alƙur'ani ba ce saukakka Atiya da'ifun ba ne.
Na'am. Ra'ayin malamai ne kuma suna da saɓani a kan shi.
Saɓani a kai. Wannan na farko. Na biyu, dan Allah dan Annabi, idan dai hadisin shi ya kai matsayin da za a yi wurgi da shi baki ɗaya ba a la'akari da shi a duniyar karatu, me yasa waɗannan siƙat ɗin malaman amintattu da kuka faɗi suka zo suka riƙa rubuta ma al'umma hadisin mutumin da ya kamata a yi wurgi da hadisin shi ne?
Na'am, duk da su ana ganin cewa siƙa ne, na'am.
Wani irin aminci suke da shi? Wace irin amana ce da za su zo su samu littattafan al'umman musulmi su rinka nakalto hadisin mutumin da baya da kima, baya da daraja a duniyar karatu, bal ya kamata a yi wurgi da hadisin shi? Dan Allah dan Annabi, mu tsaya mu girmama hankalinmu. Waɗannan malaman wace irin amana da sukanci suke da shi ne? Dan Allah mu tsaya mu yi tunani.
Sosai.
Idan ka ce lala bai kai a yi wurgi da shi ba, ko yaya ne za a iya dogaro da hadisin shi? Ko da a matsayin shaida ne, mu ce la mushkila. Iya wannan da ka faɗi a matsayin shaida, mu abin da muke nema.
Ya hutashe
Cewa wannan maganar shi tana ƙarfafa abin ƙira'ar da muka yi ma Bukhari a matsayin shaida cewa wa fadaka ne.
Ba wa fadakin ba ne.
Siddiqatul Kubra ta nemi a bata Fadak ne daban, kamar yadda ta nemi a bata gado. Assalamu alaikum, qadiya ta walwale. In ka ce la la la, a yi wurgi da shi kakab, ba a la'akari da shi ko a matsayin ta'ayidi da shahidu, sai mu ce akwai buƙatar waɗannan malaman da kuke kira siƙatun, wannan amintakar su da siƙaɗin nasu ku yi mata alamar tambaya.
Aza musu alama.
Me yasa za su zo su ruwaici ruwaya irin wannan mutumin su rubuta mana a cikin littafin su? Me yasa? Me yasa?
Lalle tabbas haka ne.
Amma in muka zo, dan Allah dan Annabi, mutumin da zai iya yin ma manzan Allah ƙarya, idan aka ce mudallisi ne, ya jinkirta maganan manzan Allah ya yi gaba da baya, ya za a yi a ce ya zagi Ali ya ƙi zagin shi?
Bai.
Duk mutumin da ya yarda a wulaƙanta shi saboda ya ƙi ya zagi Ali, wannan yana nuna bayan da za a yi wannan mutumin waye ma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ƙarya.
Ya zagi Ali. Ya ma manzan Allah ƙarya. Bai.
Bayan da za a yi, malam. Wannan yasa wannan yake nuna ma ƙoƙarin da ake yi a cewa yana da wani aibi ba aibi ba ne wanda yake ya saba ma shari'a ba. In akwai wani aibi, laifin shi ƙwaya ɗaya, shi shi'ar Ali ne, kuma a ra'ayin shi Ali ya fi kowa. In kuka ce wannan shine laifin shi, wannan la mushkila. Amma maganan mudallisi ne, yana ƙirƙirar ƙarya ko yayi wani abu babu wanda zai iya wa alkhatam ƙarya, ba abin da zai hana ya zagi Ali alaihi salam.
Tabbas haka ne.
Wallahi babu.
Tabbas haka ne.
Kuma har ya ɗauki wannan wulaƙancin, alhali da ya zaga zai zama abin girmamawa, da ya samu mukami, da ya samu kujerun Makka maulana, da gwamnati ta rinka bashi albashi duk wata in ya ƙare.
Da za a ma bashi abubuwa. Sosai.
Amma ya ɗauki ban kwana da duk wannan, bai zagi Ali alaihi salam ba. Wai sannan a zo a ce ma wai wannan wanda ya ƙi zagin Ali saboda zagin Ali zagin manzon Allah ne, wai kuma ya zo yana wa manzon Allah ƙarya.
A hankali bai ɗaukan wannan magana.
Alakum kaifa tahkumu?
Hankali bai ɗaukan haka.
Ku fito ku ce mana laifin shi ya ce Ali ya fi kowa. Idan wannan ne laifin shi, ba shi kaɗai ba ne. Kuma za mu tabbatar muna da rai da lafiya alal itlaq. Min al-awwalina wal akhirin, in ka cire al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba kamar Ali alaihi salam. Ba mu muka faɗi ba, manzan Allah da kanshi ya faɗi.
Ya faɗi.
Wannan yasa manzan Allah duk wani mukamin da yake da shi, hadda na khairul khalqi, sai da ya ba Ali alaihi salam. Kuma wannan a hadisan sunna, hadisan da salafiya sun yarda da ingancin su, za mu tabbatar alkawari ne, matuƙar muna raye sai mun tabbatar da cewa ba wani mukami da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake a kai, in ka cire annabtaka, wanda manzon Allah bai tabbatar mada Ali alaihi salam wannan mukamin ba.
Sosai. Ali
Har Da muƙamin khairul khaliqi, fiyayyen halitta.
Na'am.
Kuma hadisi ne da malaman sunna sun yadda ya inganta, malaman salafiya sun yadda ya inganta. Wannan yasa al-Hakim al-Hafiz al-Zahabi ya kware mu hadisin littafi ƙwaya ɗaya ya tabbatar da menene?
Na'am. Na'am.
Ingancin shi.
Ingancin hadisin.
Wannan alkawari ne za mu tabbatar, ba wani abu zai da sha iska balala.
Na'am.
Duk mutumin da zai girmama hankalin shi, ya yarda ya rayu a sunnar Manzon Allah, ƙarya yake yi ya ce Ali bai fi kowa ba.
Na'am. Mhm. Na'am.
Wallahi in ya faɗi haka, ko dai bai san sunnan alkhatam ba, ko kuma kwakwalwar shi ba ta aiki.
Ko kuma ya zamto bai mutunta hankalin shi ba. Na'am.
Bayan da za a yi ka girmama sunna, kwakwalwarka ta yi aiki, face sai ka yadda da ra'ayin Atiyya cewa Ali ne mafifici akan kowa in ka cire alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan ba muna da'awa ba ne.
Na'am.
Alwilaya ba guri ba ne da mutum zai zo ya saki magana a saman iska.
Ya saki iska kawai ya taya shi.
La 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 la.
Na'am.
Masu kallon mu sun bi ni bashi, zan tabbatar ba wani mukami da alkhatam yake a kai sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in ka cire annabtaka wanda Ali alaihi salam bai hau akai ba, kuma manzan Allah ya faɗi ya ce Ali yana da wannan mukami din, babu.
Na'am. Na'am. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Na'am. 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 Mhm. Na'am.
Amma me dalilin mu?
Mhm.
Inna Allaha ma'as sabirin.
Ma'a sabirin. Na'am.
Malam Mustapha, daga nan za mu ce lalle mu muna da alamar tambaya akan cewa Atiyya wai matrukun ne ko da ifi ne.
Akramakallah. Na'am.
Lalle wala akwai buƙata a sake karatu.
In maturuk ne, to me yasa su Bukhari suka ansa gare?
Waɗannan siƙat ɗin da suke ruwaita, na farko ba muttafaqun alaihi ba ne.
Eh, na'am. Sannan kuma me yasa aka ƙi yin baki ɗaya akan ƙadiyyan shi?
A ƙadiyar shi matuƙar mudallisi ne, yana wa manzan Allah ƙarya, ya tabbata yana yi, bai kamata a ce ya ɓoyan ma waɗannan manyan malaman ba.
Waɗansu sun ce salihin bawa ne. Sosan gaske.
Kuma dan Allah dan annabi, mudallisi mai juya maganan manzan Allah ko mai yi mata ƙari ko mai rage ta, akwai wani malami amintacce da zai ruwaici hadisi a gurin shi, ko da sunan ya ba 'yan baya labari ne?
Na'am. Ba zai yadda ba.
Me yasa zai ɓata ma al'umman musulmi lokaci?
Na'am.
Me yasa? Wannan yake nunawa za ka iya kaiwa ga natija ka ce ihtimali, tsammani mai ƙarfi, laifin Atiyya ƙwaya ɗaya ne.
Na'am. Na'am, kawai ɗan shi'a ne.
Shi shi ya yarda da cewa Ali alaihi salam ya fi kowa.
Na'am.
Tunda ya fi kowa Ali, akwai buƙatar wannan a tuhume shi da tuhuma ta kai 313, kamar yadda yanzu ake muna, maulana.
Mhm. Sosai.
Wallahi yanzu wannan zamanin haka ake muna.
Sosai, mujarradin kana ɗan shi'a to ka samu aiki.
Shi kenan malam, wala ka samu farin jini, Malam Mustapha.
Wallahi wallahi.
Wala ka samu farin jini malam.
Ko za a yi ta maganganu.
Tuhuma ta kai 313 da wan ya ake lala har abin da hankali baya karɓa malam, har abin da hankali baya karɓa.
Na akwai abin da hankali bai ɗauka. Sosan gaske. Na'am.
Wannan zai zama cewa bina akan wannan za mu iya karɓar magana Atiyya ko da a matsayin ƙarfafawa ne, cewa wannan hadisin yana nuna mana Fadak as-Siddiqatul Kubra an ba ta kyauta.
Mhm. Na'am. Na'am. Salamullahi alaihi. Na'am.
Idan ya zama an ba ta kyauta, ba wani dalilin da za ta zo ta ce ma Khalifa Abubakar ba ni gado, sai dai ta nemi Fadak a matsayin kyauta ba gado ba.
Na'am. Na kyautanta ce da Allah ta'ala ya bata, manzon Allah ya zartar.
Wani abu da yake ƙarfafa wannan ƙadiyar shi ne abin da wasu malamai suka ruwaita cewa Khalifa Abubakar a abin da ya shafi Fadak ba wai tashin farko ba ya kafa hujja da hadisin la nurath ba ne,
Mhm. Na'am. Mhm. Mhm. Na'am.
ya nemi ta kawo mishi shaidu.
Shaidu ne. Na'am.
Wannan yake nuna a Siddiqatul Kubra da ta zo gurin khalifa ba gado ta nema ba, ba ya buƙatar shaidu tun farko, sai ya ce mata la nurasu,
Ba gado take. Tunda in gado ne ai ba ta buƙatar, bai buƙatar shaidu. Shi kenan an huta.
sai ya ce mata la nuras.
Na'am.
Amma zuwa ya nemi ta kawo shaidu, wannan hadisin da malaman tarihi suka ruwaita yana ƙarfafa cewa lalle a Siddiqatul Kubra ba ta nemi Fadak a matsayin gado ba.
Na'am. Na'am.
Hadisin la nurasu baya aiki akan ta ko da ya inganta.
Mhm.
Wannan yana ƙarfafa menene ƙira'ar da muka yi ma Bukhari, wa fadaka, ba wa fadakin ba.
Na'am.
Wannan wasalin ku ƙyale shi maulana.
Na'am, sa shi aka yi da gangan.
Mai Allah mu ma za mu iya wasali masa wa fadaka, Malam Mustapha.
Na'am, shi kenan an huta.
Allah mu wasali ne wannan.
Na'am.
Wa fadaka.
Na'am.
Ku haska mana wannan ibara. Yace wa akhraja al-hafizu Umar ibn Shabba anna Zaidan hadha al-imam al-jalil qila lahu inna Aba Bakr intaza'a min Fatima Fadak.
Mhm. Na'am.
فقال إنه كان رحيما وكان يكره أن يغير شيئا تركه رسول الله، فأتته فاطمة
Na'am. Tarakahu.
Na'am.
فقالت له إن رسول الله أعطاني فدكا.
Na'am.
فقال هل لك بينة؟
Na'am.
فشهد لها علي وأم أيمن.
Na'am.
فقال لها فبرجل وامرأة تستحقيها.
Na'am.
ثم قال زيد والله لو رجع الأمر فيها إلي لقضيت بقضاء أبي بكر.
Tofa.
الحافظ Ibn Hajar al-Haitami, wanda ya rubuta wannan littafin ne da sunan As-Sawa'iqul Muhriqa, tsawawwaki masu ƙuna, ya yi shi ne saboda ya ƙone 'yan Shi'a.
Na'am. Na'am.
Ya ce a kharaja al-Hafizu gangaran Umar ibn Shabba ya ruwaita daga Zaidu, wanda ake jingina Shi'a Zaidiyya zuwa gare shi, cewa kaga wannan malamin yana so ya ƙara nuna ma cewa wannan maganar fa da nake faɗi tabbatatta ce.
Na'am.
Ya ce hadal imam, kaga imam ne aljalil, maɗaukakin menene?
Na'am. Na'am.
Ƙadari.
Na'am.
Wala maulana da yanzu ya ce Ali ne khairul bariya, wallahi da yanzu kaga an cire mai imamu da jalilu. Ya ce al imamu jalilu kila lahu, wannan imamul jalil din wanda har ana kafa hujja da shi a ƙona 'yan Shi'a, ku bari ku ji me ya faɗa.
Na'am.
Ya ce inna Ababakarin, aka ce mai Abubakar in ta za a min Fatima Fadak.
Na'am.
Lokacin da manzon Allah ya rasu, Fadak tana hannun As-Siddiqatul Kubra, ba wai a baitul mali take ba.
Na'am.
Amma Khalifa Abubakar ya zo ya ce kawo ta, ya karɓe ta a hannunta.
Tofa.
Wa suka faɗi? Suka ce haka aka gaya ma wannan imamul jalil ɗin.
Na'am.
Wannan imamul jalil ɗin idan ya san cewa Khalifa Abubakar ba haka ya auku ba, ya kamata ya ce wannan kissar ba ta da tabbaci, ƙirƙirar raci.
Ƙirƙirarren labari ne.
Amma me ya ce?
Na'am.
Ƙaƙala innahu kana rahiman.
Tofa.
Khalifa Abubakar ya kasance rahiman ne, kuma baya so ya canza wani abu da alkhatan ya bari.
Na'am.
Yana cikin wannan halin fa'atathu Fatima, sai as-Siddiqatul Kubra ta zo ta ce inna rasulallahi a'atani Fadak.
Na'am. Na'am.
Wannan Fadak din yanzu da ka karɓa a hannuna ba fa baitul malil musulmi na ba ne, ba haƙƙin musulmai ba ne, manzon Allah ya bani ne.
Na'am. Nawa ne.
Faqala hallaki bayyana, kina da wani dalili, shaidu adilai guda biyu da za su tabbatar da cewa manzan Allah ya baki? Bai ce mata manzan Allah ya ce la nuras ba, ma taraknahu sadaka ba.
Na'am. Na'am.
Ya ce fa shahida Ali, Ali ma'al haqqi wal haqqu ma'a Ali, Ali ma'al Qur'an wal Qur'an ma'a Ali, lan yaftariqa
Wal haq ma'a Ali. Hatta yarda alayya al khawd.
Ali. Sai ya zo ya ce lalle ina ba da shaida.
Tofa.
Umma Aiman ta zo ta ce ina ba da shaida. Faƙala laha, ya ce sai Khalifa Abubakar ya ce mata yanzu da wani mutum da mace ɗaya Fadak za ta zama taki?
Na'am. Na'am. Wato akramakalla.
Wannan ruwaya ɗin wacce Ibn Hajar ya kawo Alhaithami da sunan ya ƙone 'yan Shi'a, ya kawo ta yana so ya ce ga wani jinin Imam Ali alaihi salam yana cewa Khalifa Abubakar baya da matsala.
Na'am.
La mushkila.
Na'am.
Laziminta dole ka yadda cewa Fadak asalinta yana hannun Siddiqatul Kubra.
Na'am.
Khalifa Abubakar ya karɓa.
Na'am.
Wannan yana nuna bata neme ta a matsayin gado ba.
Na'am.
Saboda haka hadisin la nura baya warware matsala.
Na'am. Sannan akar makalla, abin da yake nuni a cikin wannan, idan Abubakar bai karɓi shaidan Imam Ali alaihi salam ba, a wajen Abubakar Imam Ali adili ne ko ba adali ba ne?
Wallahi malam,
Yana nuna cewa lalle shi abin da yake fahimta Ali ba.
la za su iya cewa a mahangar shi dole sai namiji biyu ya zo. Saboda haka ya yarda Ali alaihi salam adili ne, bawan Allah ne, alhaqqu ma'a Ali, alquran ma'a Ali, ya yarda Ummu Aiman fil janna.
Na'am. Na'am. Na'am.
Illa kawai akwai buƙatar in zai yi hukunci ya zama namiji biyu ne ya haɗu.
Na'am. Na'am.
Wannan in suka kuskura suka yi wannan tawilin, wallahi magana za ta koma sabuwa.
Magana za ta koma sabuwa ne.
Da gaske ne Khalifa Abubakar haka yake, ko akwai guraren da Khalifa Abubakar ya dogara da maganar mutum ɗaya?
Shi ne magana.
Ku je ku karanta Bukhari, babu. Idan akwai, me yasa ya karɓi maganar wancan ya aje ta Ali alaihi salam?
Na'am.
Shi yasa akwai malamin sunan da ya fahimci matsalolin suna da yawa. Kawai ya ce Khalifa Abubakar ba wani hujjar da ya kafa.
Eh. Kawai ya dai ƙwace, ya ƙwace, shikenan.
Ya ƙwace kawai a bisa fahimtar shi, amma duk waɗannan abubuwa ɗin la nura su duk aje su malam.
Shikenan. To shi ya yi ƙoƙarin ya khaffafa matsalan.
Wallahi su Zahabi suka hau kan shi. Ya khaffafa.
Illa iyaka dai ba su Na'am.
Wa illa in aka ce wannan ya tabbata, me yasa wasu guraren ya karɓi maganar mutum ɗaya?
Tabbas haka ne.
Sai ta Ali alaihi salam yake karɓa.
Ya ƙi karɓa.
Sannan manzon Allah ya ba da shaida Ali ma'al haqq.
Na'am.
Yaduru al-haqqu ma'ahu haythu ma dara.
Haisu ma dara. Na'am.
Duk inda kaga al-haqqu tana nan, bayan da za a yi Ali ya zo gurin da babu haqqu.
To masha Allah, kiran kalla ana ce mana.
Amma wannan yana nuna cewa in aka aje shaidar Ali, an aje maganar wane ne?
Na'am. Gaskiya ce wadda manzon Allah ya faɗi ita ce.
Wannan ya kamata in ba sa so a yi maganar su rufe, su ce abin da ya auku ku bar shi, kar ku ce yan Shi'a sun kirkira, jahilai ne, ba wani nassi, ba wani abu, jahilci ne.
Na'am.
Lala, wannan kadiyar ta magabata ce, faɗa ne tsakanin baba da inna, mu kama bakin mu shiru.
Kowa ya kama bakin shi.
Wannan la mushkila, ku yi shiru, ba mu hana ku ba.
Na'am.
Mu ma Allah ya sani ba ma so mu buɗa.
Na'am.
Amma ba kuma a zo a tuhume mu da tuhumomi ba 313 kuma a ce ba za mu yi magana ba.
Kuma a ce mu yi shiru, bai taso ba.
Kuma muka yi magana wai a ce mun tada zaune tsaye ko mun zagi sahabbai. Dan Allah dan annabi ya kuke so mu yi?
Na'am.
Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. To masha Allah, masu kallon mu masu daraja, da fatan dai shi wannan shiri ya ƙayatar kuma ya amfanar insha Allah. Kamar yadda dai aka saba, za mu je hutu wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da naku gudunmuwa, sai a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Karɓin wa bala'in ga Husaini cikin yashi. Ranar Ashura shi a mai juyayi. An kashe ɗan manzon Allah Karbala an zo da jini. An kashe ɗan manzon Allah Karbala an zo da jini. Ni da sunan sarki Allah wanda ya hanta da jini. Shi ya yi umarni mai kyakkyawan mummuna ya hani. Rabbi ya yi hani a zubar masa da dukkanin rai ko jini. Ma wasu suka karkada kunne suka dinga zubar da jini. Bala'in ga Husaini cikin yashi. Ranar Ashura shi a mai juyayi. Rabbana na ji da ganin su duk suka yi ta zubar da jini. Tun daga kan ‘ya'yayan Adam ka ji farkon zub da jini. Ƙabila ne ya kashe Habila, ƙarfi yana ji yana gani. Gashi yau har kan ‘ya'yan manzon ma'an shekar da jini. An kashe ɗan manzon Allah Karbala an zo da jini. Ya ilahi ka karo yarda gun Muhammad al'arabi, wanda shi ne ka yi zaɓi, al'umma shi ne za mu bi. Sayyidul khalqi manzon Allah kakan Husaini da ni fa nabi. Rabbi sa har ‘ya'yayensa wanda ake ta zubar da jini. Bala'in ga Husaini cikin yashi. Ranar Ashura shi a mai juyayi. Ana cikin faduhun jahiliya sai ma'aiki da ya zo ya haska fitilar musulunci.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuma kamar dai yadda aka sani, yanzu lokaci ne da za ku iya kira ko ba da taku gudunmuwa insha Allahu. To akar muka, kafin mu samu kira, da yake akwai saƙonni, sai mu karanta saƙonni.
To Malam Mustapha, lokacin
Akwai sako daga Ɗanladi Nasarawa, yake cewa muna bayan ku almajiran Allama Sharafuddin Zakzaki. To Malam Ɗanladi Nasarawa, muna godiya sosai da wannan saƙon naka, Allah ya taimaka. Sai saƙonmu na gaba daga Sharif Mahadi Kafancan, yake cewa yanzu haka muna tare da shirin. To masha Allah, muna godiya Sharif, da fatan za a ci gaba da kasancewa da Alwilaya TV Hausa. To kuma sai saƙonmu na gaba daga to wannan Saƙon bai da alaƙa da shirin. Sai Kabiru ana haka, ya kamata a zanya haka nan. Malam Kabiru, muna godiya. Yake cewa salamu alaikum. Muna godiya sosai Malam Kabiru, ya ce kuma yana tare da mu. To mu ma muna tare da kai insha Allah Malam Kabiru, Allah ya saka da alkhairi. Sai wannan mai namba 0 9059, ba suna ga namban kenan, yake ce mana salamu alaikum. To wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, muna godiya sosai da wannan sallama taka. Sai saƙonmu daga Abdulmalik Sale, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi. Malam Yusuf Judi. To insha Allah muna tare da Muhammad Sani daga Ghana. Muhammad Sani, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam. Ina gaida.
To Muhammad Sani, muna godiya sosai. Muhammad Sani daga Ghana kenan, insha Allahu da fatan za a sake kira. To shi Malam Abdulmalik Sale yake cewa Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi. Malam Judi, barka da ƙoƙari, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Ni ne Abdulmalik Sale Ahmad. To Malam Abdulmalik Sale Ahmad, Malam ya je saƙon gaisuwanka kuma yana ansawa, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai saƙonmu na gaba daga Mustapha Abdulsalam Kano kenan, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi, ya yi juyayin Ashura kenan. To muna godiya sosai Malam Mustapha Abdulsalam Kano, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To sai saƙonmu daga Nasiru Tela Sokoto kenan, yake cewa assalamu alaikum Mustapha tare da Hujjatul Islam wal Muslim Malam Yusuf Judi, ai Allah ya saka muku da alkhairi. To muna godiya sosai Malam Nasiru Tela, a madadinka muna gaida Sakkwatawan Shehu. To insha Allahu sai saƙonmu na gaba ga wannan namba ba suna 1608, yake cewa assalamu alaikum Sheikh Yusuf Judi, muna godiya. To muna tare da Malam Salihu daga Ghana. Malam Salihu, assalamu alaikum. Wa alaikum.
Da Malam Judi da kai mai gabatarwa.
To muna ansawa sosai, muna godiya.
Da gulagulan ilimi da muka sha yau, tambaya na ne yau shine cewa wani lokaci da muke bibiyan malam tafiya na Madawiya. Akwai wani littattafai da malam ya kawo na Sheikh Usman bin Fodiyo lokacin da ake tuhumansa da kuma Mahadi. Sai ya zo da ya wallafa littafi. Ya nuna Imam Mahdi daga wurin Imam ya fito da sauransu. Da don Allah muna roƙon malam saboda Allah da ya ba mu suna wannan littafi, shafin lambar hadisi.
Na'am. Muna godiya Malam Sale daga Ghana, Allah ya saka da alkhairi insha Allah. Malam, kun ji abinda Malam Sale yake magana. Ta yi kenan dai zama na gaba ko kuma?
Insha Allah, Alkhabarul Hadi da yake Sheikh Usman ibn Fodiyo, Allah ya kara mishi rahama, ya yi rubuce-rubuce kan Imam Mahdi alaihi salam. Daga cikin waɗanda ya rubuta akwai Alkhabarul Hadi, wanda shine muka karanta a zaman Mahdi al-Muntazar. So yayi shi ne kacokab akan Imam Mahdi alaihi salam. So akwai wasu littattafan da ya rubuta kan Imam Mahdi waɗanda a ciki yake ƙara bayyana wannan ra'ayin
nashi. Na'am. To insha Allahu Malam Sale Gana ya je littafin shine Alhabarul Hadi kenan, sai ya koma ma littafin. To insha Allahu muna da sako daga Sambo Balarabe Sokoto, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, a madadin dukkanin iyalanku, iyalin. To Malam Sambo, muna godiya sosai, kasantuwar ya yi rubutu mai tsawo kuma ga alamu saƙon nashi bai da alaƙa da shirinmu, muna godiya sosai. To muna da saƙo daga S Ahmad daga Kano, yake cewa assalamu alaikum Tambaya daga S Ahmad zuwa ga Sheikh. To ina jin tambayan shi, shi ma dai ba cikin ba malam yake ma ba. Insha Allahu zai kasance wanda za su kula da al'amarin za su amsa ma. To insha Allah sai saƙonmu daga Baban Abdullahi Lafiya, yake cewa assalamu alaikum, ni ne Baban Abdullahi, ina gaishe da malam. To malam yana ansa saƙon gaisuwan, kuma Allah ya saka da alkhairi. To sai kuma saƙonmu daga wannan malami, shi ma dai ba suna bisa namban shi 8950, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya, ina muku fatan alkhairi, barkan ku da warhakan. To muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To sai kuma shi wannan mai namba 0287 yake cewa shina jiran audio. To insha Allahu masu kulawa dai da janibin za su tura maka wannan audio da kake nema. Sai kuma sako daga Lawal A Lawal kenan, yake cewa salamu alaikum, ina muku fatan alkhairi, ina gaishe da mai gabatarwa tare da Malam Judi, Allah ya saka da alkhairi. To muna godiya sosai malam. To Malam Kabiru ana haka ana ce mana yana bisa layi. Assalamu alaikum Malam Kabiru, barka da warhakan. Ina jin Malam Kabiru ana haka. Ina jin ka Malam Kabiru. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Mustafa na wajena, barka da warhaka.
Barka da warhaka Malam Kabiru, ya ƙoƙari?
Ya kwana biyu, ibada?
A godiya ga Allah Malam Kabiru, ya haƙuri kuma ya kuma kwanukan juyayi?
Al'umman duniya, kamar kullum suna na Kabiru ana haka daga Najeriya Kaduna, kuma yau ma zan yi haka.
Kuma ya kamata a ci gaba da yin haka nan.
Ina ga da buniya jarumi na.
Na'am.
Sheikh Umar Yusuf Judi.
Na'am. Na'am.
Godiya malam.
Da hannun dama.
To na godiya malam, Allah saka da alkhairi.
To masha Allah, lallai muna ƙara gaya wa al'umma sun cewa ita shi'a kayan Allah ne.
Na'am.
Ita kuma Alwilaya jami'a ce ta ilimi da hujja.
Na'am.
Wanda a wannan teburi ba yana zo ba ne sauran haka ne ya saki magana. Haka nan babu wani hujja, babu wani isnadi.
Na'am.
Mu a kullum muna ƙara cewa mutane su sani lallai mutum ya haye, kowa ya tsarki na tsanci, kowa ya gama hankalin shi.
Na'am.
Ya ji me ake faɗa, me ake karantawa. Daga nan sai ya ɗauki abin da zai ɗauka.
Na'am.
Mu an yi mun yanke wa kowa uzuri da hujja a gobe kiyama a gaban Allah, ba wanda zai ce bai ji an karanto an faɗa ba. Wannan shi ne. A ƙarshe na ƙarshe hatimin na zilla.
Na'am.
Free free ce ka zai dole ba za ku tashi lafiya, amma ƙarshe Malam Musa da Allah ka min sallama, Malam Jidi ma ya min sallama, saboda na ɗauki wani hali na ɗan rayuwa, amma Allah sa da na samu lafiya insha Allah.
To insha Allahu Malam Kabiru, muna godiya kuma Allah ta'ala ya ƙara lafiya Alfarman Ahlal Bait alaihimus salam.
Allah ya ƙara dafawa tsarkaka.
Godiya muka yi da aka yi hakan. To insha Allahu muna da sako daga wani namba 6885 yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi, ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga Malam Yusuf Judi. To muna godiya sosai malam, kuma ya je saƙon gaisuwanka yana amsawa. To sai kuma saƙonmu daga wannan mai 5542 a ƙarshe yake cewa masha Allah ta'ala. To muna godiya sosai da wannan saƙon shi ma. Sai saƙonmu daga Yakubu mai Salati kenan. Yakubu mai Salati yake da assalamu alaikum, fatan alkhairi mai yawa daga Yakubu mai Salati Kaduna. To Malam Yakubu, muna godiya sosai da wannan fatan alkhairi, kuma kai ma alkhairi ya ishe ka. To sai wannan namba mai 8676 a ƙarshe yake cewa barka da barka dai. To muna godiya sosai da wannan saƙon, Allah kuma ya saka da alkhairi. Saƙonmu daga wannan malami shi ma a cikin wannan shiri yake cewa salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi. Malam Yusuf Judi barka da ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi. Ni ne Abdulmalik Sale Ahmad. To malam yana jin saƙon gaisuwanka kuma yana karɓawa, muna godiya. To akramakallah, ina jin kusan saƙonnin da gare mu wanda suke da alaƙa da shi.
Mustapha.
Akwai Alhaji Haya ake ce mana bisa layi. Alhaji Haya, assalamu alaikum. To Alhaji Yahaya, ina jin wayan shi ta katse, da fatan zai sake kiran mu insha Allah malam.
To Malam Mustapha, kamar yadda na sha faɗi, mu ba wai muna so duk abin da ya shafi wannan ƙadiyya ɗin ba mu yi magana a kai, kamar yadda na yi ishara cewa ba ma so ya zama cewa mun shiga matsala ɗin dalla-dalla, sanka-sanka. La kawai abin da muke so mu isar ma al'umma shine abu biyu. Na farko, ƙaryayyakin da Ibn Taimiyya ya yi a kanmu wanda Salafiya, Wahabiyya suka rinka raddadawa.
Ana ce mana Alhaji Yahaya ya dawo bisa layi.
To, malam, insha
Assalamu alaikum Alhaji Yahaya, barka da warhakan.
Yawa, na amu alaikum salam, ina gaida Malam Yusuf Judi.
To amsa sosai, na godiya, Allah saka da alkhairi.
Malam yana ansawa sosai.
Allah ƙara biyan buƙata, Allah biya buƙata, Allah fito mana da malam.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Amin, Allah ya saka muku da alheri Malam Mustafa, Allah ya sa fa haka.
Ilahi amin, muna godiya sosai malam.
Allah kuma ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ƙara mishi lafiya.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Alhamdulillah, mu kwana lafiya, alhamdulillah.
To Alhaji Yahaya, muna godiya sosai da wannan mudakala, Allah ya saka da alkhairi. Malam, bismillah.
Na biyu, cewa ƙaryayyakin da ake yi muna, ko ana cewa mu muka ƙirƙira abu, ko wani abu ne da baya da tushe, ko wani abu ne da ilimi baya taimako, ko wani abu da duk abubuwan da suke faɗi waɗanda dama ga tanar gizo suka ce, ko mu ce tatsuniyar gizo ba ta wuce ta menene?
Ta ƙoƙe, na'am.
Waɗannan wasu abubuwa ne da al'umma su sani ba mu muka ƙirƙire su ba, kuma ba ƙarya muke yi babu su a littafai ba, kuma ba sunan shi jahilci ba. Wannan abu yana daga cikin saƙon da muke so mu isar. Saƙo na biyu shine cewa al'umma su tashi su bincike addininsu, cewa da gaske abin da suke a kai wani abu ne da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗora su.
Afu malam, wannan tambaya yake cewa da Allah yana so a ba su misali inda Abubakar ya karɓi shaidan mutum ɗaya ya bar shaidan Imam Ali alaihi salam.
La mushkila Mala, insha Allah zama mai zuwa, ban so in yi magana a kai ba, amma zama mai zuwa insha Allah subhanahu wa ta'ala a Sahihul Bukhari da shafi da juzi'i da kuma za mu zo mu karanta insha Allah.
Sako ne daga S. Ahmad. To shikenan, Malam Ahmad ya ji insha Allah.
Alƙawari ne zama mai zuwa insha Allah.
To Malam Sani Mu'azu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha, barka da dare.
Barka da ƙoƙari, barka da ƙoƙari Malam Sani, ya ibadodi?
Alhamdulillah, ya haƙurori, ya rayuwa?
A godiya ga Allah.
To a gaya wa Malam Yusuf muna godiya. Muna ƙara jinjina ta musamman, Allah ya ƙara imani, Allah ya rufa mana asiri, ya kwato mana jagoran mu daga hannun
Malam yana Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Allahumma amin.
Wato su al'amarin Taimiyawa ga baki ɗaya, wato ko da sun zo annabi yana nan, mutanen nan sai sun yaƙe shi. Magana duk ta rashin hankali in suna magana, ƙiyayya ce kawai tsalla ta shafi mutane. Yana daga cikin dalilin da yasa
To Malam Sani Mu'azu, muna godiya sosai.
Godiya, Malam.
To insha Allah muna tare Alhaji Sabo daga Fatas kuma. Assalamu alaikum Alhaji, barka da warhakan.
Barka da yamma, lafiya.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Bismillah, muna jinka, sai a rage sautin TV.
Na ina jinka.
Na'am.
Ina gaishe da Malam Muhammad Judi.
To malam yana ansawa sosai.
Malam, na godiya, Allah saka da alkhairi.
Ina yawa ina gaishe da mai gabatarwa.
Muna ansawa Alhaji sosai.
Allah ya fito mana da malam, Allah ƙara masa lafiya.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Allahumma amin.
Na?
Ka rage sautin TV sai ka ji mu ta waya.
Muna godiya ƙwarai malam.
Assalamu alaikum.
Ka rage sautin TV sai ka ji mu ta waya.
Allah sai da safe.
To muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
malam, mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai.
Allah ya da safe.
To insha Allah.
Malam, bismillah ku.
Yawa, so shi umuman ba wai iya a saboda wannan kadiyar kawai ba, asasan akwai buƙatar mutum ya gano cewa da gaske abin da ya imani da shi, kafin ya zo ga fiƙihun shi, aƙidar shi da gaske ta dace da sunnar alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sunnar alkhatam ta haƙiƙa, ba wai abin da ake ce ma sunna sunna ba, la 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 la, sunnar manzon Allah ta haƙiƙa, kuma a littafan da ya imani da su ya je ya yi wannan bincike ɗin. In ya tabbata cewa sunnar alkhatam yake akai, tuba lahu wa husnul ma'ab. Wannan a dunkule a taƙaice, kamar yadda na yi ishara, mu ba muna so mu zurfafa ba, saboda haka za mu rinka isharori ne da nuni. Masu son su zurfafa za su iya zuwa su yi bincike, kamar yadda na faɗi, ba ma so mu shiga faɗan baba da inna.
Sai su je su bincika.
Illa wannan ya zama lazimi ne sai mun yi maganar, shi yasa muke.
To afuwan mala, akwai saƙon da ya shigo mana daga Hamisu Shu'aibu Abuja, yake cewa salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi, daga Hamisu Abuja, Abuja kenan. Muna godiya sosai da wannan saƙon naka, Malam Hamis. To Malam Ahmad kuma yake cewa yana godiya sosai akan Malam ya ce zai ansa mishi a tambayan shi na cewa Ina ne Abubakar ya karɓi shaidan.
Allah, zama mai zuwa.
To akwai Maman Kausar aka ce mana bisa layi. Assalamu alaikum Maman Kausar, barka da hakan.
Yawwa, ya ƙoƙari ya
Alhamdulillah Maman Kausar.
To mun gode, Allah ya saka alheri, Allah ya tsawon kwana. Muna jin daɗin wannan shirye-shirye, Allah ya ba mu iko aikatawa.
Ilahi bijahi Zahra.
Muna gaida malam.
Ilahi ilahi.
Allah ya tabbatar da mu, Allah ya kwato jagora.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Salamu alaikum, sai da safe.
Muna godiya sosai Maman Kausar, Allah ya saka da alkhairi. To insha Allahu malam, muna da sako daga Mustapha Garba. To muna tare da Abdulgani daga Ghana kenan. Sheikh Abdulgani, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sheikh Abdulgani, barka da warhakan.
Hello.
Muna jin ku malam, bismillah.
Na ce Malam Yusuf Judi muna gaida shi, sannan muna cin albarkan a'imma da gidan Imam Ali. Allah taimaka mana, Allah sa shi an ya bayyana.
Ilahi amin.
Allah tabbatar mana da alkhairi.
Ilahi.
Muna gaida shi, muna gaida shi da waye wanda yake ma al'umma. Allah sa mai.
Muna godiya Sheikh Abdulgani daga Ghana, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode.
Na'am. To shi wannan, shi kuma wannan burasa. To insha Allah Malama Asma'u ake ce mana bisa layi. Malama, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malama, barka da warhakan.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah, muna jinki. To ina jin Malama Asma'u yalla ko wayanta ya katse. To insha Allahu. To malam, ana ce mana lokaci.
To ya kamata kuma ka karanta na takwaranka.
Gashi shi
suna ɗaya, sunan mahaifi ɗaya, Mustapha Garba.
Kuma shi ma Shi ma bakon nayi ne.
To ka gani gari ɗaya ma malam.
Ina jin dole To insha Allah shi ma dai cewa yi saƙon gaisuwa ce ta musamman zuwa ga Malam Yusuf Judi, kuma yana godiya, sannan yana gaishe da Mustapha har yau. To muna godiya sosai Mustapha Garba, Allah ya saka da alkhairi. To akar makalla, insha Allah nan muka kawo ƙarshen.
To malam, insha Allah malam.
To masha Allah, masu kallon mu masu daraja, da fatan shi wannan shiri ya ƙayatar kuma ya amfanar mu insha Allahu, da fatan za a dakaci sati mai zuwa. To insha Allah sati mai zuwa za a samu ci gaban shi wannan shiri, kuma Malam Sabi'u Mahmudu muna ba shi haƙuri kasantuwar lokaci ya ƙare. Insha Allahu a ci gaba da kasancewa da Alwilaya TV Hausa.
Leƙa